Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 15.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma'abota sauraron littattafan Abokiyar Nishaɗi. Albishir a gare ku. Ina waɗanda suka daɗe suna jiran ci gaban wannan shahararren littafin, wato Rufaffen Sirri. Albishirinku. Yanzu haka dai mun ci gaba da ɗora wannan littafi a ɗaya tasharmu mai suna Abokiyar Nishaɗi Novels. Ga masu buƙatar ci gaban wannan littafi na Rufaffen Sirri, su garzaya tasharmu ta Abokiyar Nishaɗi Novels, su danna subscribing sannan su taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku dinga samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi na Rufaffen Sirri, domin littafi ne da ya zo da wani irin sabon salo da ba ku taɓa jin irinsa ba.
Ran DS ya yi mummunan ɓaci, ga shi tun da ya ji Lulu a zancen ya san Lulun ba zai tsaya ba, sai ya gama lalata masa suna da mutunci, don haka take ya saki kuɗi aka fara neman rufe kes ɗin. Amma tuni Lulu ya juyar da kes ɗin zuwa gurin manyan hukuma. Ba ɓata lokaci sai ga zancen ya shiga kotu. Tun lamarin na wasa sai ga komai ya girmama. Hankalin Zainab ya tashi sosai, don kuwa ba ta taɓa tunanin za ta shiga rigima irin wannan ba. Ta ɓangare ɗaya shari'a ake yi a kan gidan mahaifinsu, ɓangare ɗaya kuma duk masu shaidan sun tabbatar da Zainab ɗin ba 'yarsa ba ce, 'yarsa da suka sani Hajiya Maryama, kuma da kansu suka ba da. DS ya yi amfani da ƙarfinsa da dukiya a kan shari'ar, sai ga shi an wanke sa tare da kama Lulu da Zainab a kan ƙoƙarin ɓata masa suna. Ɗaga ƙara Lulu ya yi, saboda a wanke Zainab da ake ta aibatawa da faɗin ba 'yarsa ba ce. Ɗaga ƙarar tasu ya sa komai ya ƙara lalacewa, saboda tambarin sunan karuwa da ya ƙara hawan Zainab, saboda alaƙarta da Lulu, da Siddiƙi da ke ta ɗawainiya da Maryama cikin so da ƙauna da kulawa, don a hannunta dole suka bar ta suna wannan yawon. Kama su aka yi aka yanke musu zaman gidan yari na wata 2, don tashin hankali da ɓarnar sunan da suka yi wa DS. Haka ma su mai anguwa sun tsaya sun murza wa idonsu toka, suka ce ba su san wata 'yar Malam Adamu ba bayan Hajiya Maryama. Alfarma ɗaya aka samar musu bayan baƙar wuyar da Zainab ta sha a kulle, saboda shi Lulu ya saba, shi ne za a kira Hajiya Maryama ta ba da tabbacin idan Zainab ɗin 'yar uwarta ce da mahaifinsu ya haifa. Saƙon gayyata kotu Hajiya Maryama ta samu, wanda ya kusan kashe ta da mamaki da tashin hankali tare da wani irin firgici. Me ya haɗa ta da zuwa kotu kuma? Lauyanta ta kira shi ne ya mata bayani kai tsaye cewar wani ɗan daudu da karuwarsa aka kama shi ne a kan rikicin gida ta ce ke 'yar uwarta ce mahaifinku ɗaya. Kusan yanke jiki Hajiya Maryama ta yi za ta faɗi, sai da ta yi saurin zaunawa tana jin numfashinta da ke sarƙewa. Ba ta taɓa tunanin kowa ba sai Zainab. Haka ba ta taɓa tunanin Zainab za ta zaɓi wannan rayuwar ta saɓon Allah ba akan ta ba wa Umma 'yarta. Umma ta kira muryarta ko fita ba ta yi sosai, saboda azabar da zuciyarta ke yi mata. Cikin ciwo da baƙin ciki mai tsanani ta yi wa Umma bayanin komai. Umma ma kasa cewa komai ta yi sai da ta gama zaunar da zancen cikin zuciyarta ta ce, rayuwar da Zainab ɗin ta zaɓa kenan akan ta ba mu 'yarta ko? Tunda ta zaɓi bariki Allah ya kyauta. 'Yar tata ma sai ta tashi da rayuwar da tafi wacce take tunanin za mu bari ta yi a nan ta lalacewa. Idan ta lalata mutuncinta da sunanta to me yasa za ta yi ƙoƙarin lalata miki mutunci da suna ta hanyar cewa ta san ki? Ta je ta yi rayuwarta, ina ruwanki a ciki da za a nemi zubar da mutuncinki da na familin mahaifin Aƙil, har ma da na mijinki a yanzu, don dukkaninsu sai mutuncinsu ya taɓu idan sunanki ya bayyana a kotu. Babban ɓacin rai da tashin hankali suka shiga, daga Hajiya Maryam ɗin har Umma, don ko yanda dangin mahaifin Aƙil suke neman hanyar cin mutuncinta, suna jin abin da zai faru za su tarar mata ga baki ɗayansu. Umma kuwa ta tsine wa Zainab ya fi sau 20, tana aibata ta da 'yarta a kan wannan abin. Ita Hajiya Maryamu baƙin ciki da damuwa ya hana ta tunanin komai. Ƙarshe a gadon asibiti ta ƙare. Kwanciyarta asibiti ya sa aka ɗaga zaman kotun. Amma dai daga baya haka aka juya lamarin lauyanta ya kai takarda kotu, cewar Hajiya Maryama ba ta da alaƙar komai da Zainab, rashin lafiya ba zai bar ta ta zo kotun ba. Da yake kotun kusan dai ƙarama ce sai aka karanto bayanin saƙo daga Hajiya Maryama. Ta ce ba ta da alaƙa da Zainab da Lulu.
Tun da Zainab take, ba ta taɓa mutuwar tsaye da mamakin Hajiya Maryama ba da Umma, sai wannan karon. Katse motsi ta yi saboda lamarin ya gama shallake tunaninta. Hawaye take son yi amma ta kasa. Zuciyarta nauyi da bushewa take yi. Sunan Umma ta ba da, wato mahaifiyar Hajiya Maryama ɗin, a gabanta aka kira Umma. Ita ma ta faɗi abin da Hajiya Maryama ɗin ta faɗa, tare da ƙarin cewar 'yar malam ɗin ce amma su ba su da alaƙa da ita. A taƙaice ba ta yi bayani gamsasshe ba. Dama jira kawai ake yi a tozarta su a kan zalunci. Sai kawai aka yanke hukuncin komawa da su gidan yari, su gama zaman hukuncinsu na ɓata wa DS da Hajiya Maryama suna. Idan sun fito za a ba wa Zainab nata kason haƙƙin gadon, wanda Hajiya Maryama ce za ta ba ta kuɗin gidan gabaki ɗaya, tunda sun ba da ne a yi masallaci ba su ma tsaya sun bincika ko an yi ɗin ba, ga shi nan mai unguwa ya saida ya cinye kuɗin. Lulu ya yi baƙin ciki da dana sani matuƙa na ɗaga zancen, saboda halin da ya ga Zainab ɗin ta shiga na wani irin ƙuntataccen baƙin ciki da nauyin zuciya. Gabaki ɗaya ta daina gane komai, bayan daskarewa da zuciyarta ta yi ba ta iya tunanin komai. Wata ɗaya suka yi cif suka fito gidan yarin. Rungume 'yarta ta yi cike da ƙauna da ƙunci da baƙin ciki da damuwa. Tabbas a yanzu ta ga wani ɓangare na rayuwa mai matuƙar wuyar koya. Siddi ta yi wa godiya da ido saboda magana ma a yanzu wuya take mata, saboda shock da ya gama sakar da rayuwarta. Siddi ta kula da Maryama sosai tamkar 'yarta. Haka ma ko da yaushe ita ce take ziyartar su gidan yarin har suka fito. Tun da suka dawo shi kansa Lulu sai rayuwarsa ta yi sanyi, don jin kamar shi ne ya lalata wa Zainab 'yar sauran rayuwar tata, da nufin nema mata 'yanci. Ƙoƙarin nema wa Zainab ɗin wani gurin zama can wata unguwar daban ya yi, saboda ta je ta yi rayuwarta mai kyau ita da 'yarta. Ranar da suka samu wani ƙaramin gida mai ɗaki ɗaya da falo ƙarami, sai banɗaki da kicin, kuɗinsa bai cika ba, don haka dole suka haƙura suka dawo gida. Kulawa da ƙaunar da ba ta taɓa samu daga jininta ba Lulu yake ba su ita da Maryama. Dukkanin ƙoƙarinsa yanzu a kansu yake yi, saboda ya kasa ɗauke wa kansa shi ne sanadin ƙuncinta a yanzu, wanda ya fi na baya. Ta ɓangare ɗaya har cikin ransa ƙaunarta yake yi a matsayin 'yar uwa jininsa, saboda mahaifiyarsa. Ita kanta ta san bayan mijinta da Aƙil, to Lulu ne mutum na uku da yake ƙaunarta fiye da komai, kuma yake shirye da ya yi komai don inganta rayuwarta da ta 'yarta. Fafutukar neman kuɗi Lulu ya fara saboda haɗawa a kama wa Zainab ɗin can ta bar nan, saboda gabaki ɗaya ta koma kamar dutse, ba ta da walwala da komai. Tun da suka fito gidan yarin rayuwarta ta canza, ta koma kamar mai ciwo. Ita kanta Maryama yanzu a gurin Siddi ta fi zama, saboda Zainab ɗin bayan tunani babu abin da take a rayuwa yanzu. Lulu na cikin wannan faɗi tashin neman kuɗin samar mata gidan zama ɓarayi suka shiga gidan DS, suka kashe mai gadinsa tare da yi wa 'yarsa ɗaya fyaɗe, suka ko sata ba su yi ba suka gudu. Babu tunanin komai aka yi wa Lulu mummunan sharri a kan da saka hannunsa a lamarin. DS da kansa ya ba da tabbacin Lulu ne kawai zai iya yi masa hakan, saboda fyaɗen ƙanwarsa ya sa an yi wa shi ma tasa 'yar. Kuma a ranar da abin zai faru kowa ya shaida faɗan mai gidan DS da Lulu a kan taron da Lulu ya yi da jama'arsa, har ƙofar gidan DS ɗin mutanensa ne. Tun da Lulu yake ba a taɓa masa zargi ko sharri mai girma da munin wannan ba. Kisa da fyaɗe fa ake magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Zainab da Siddi suke nanatawa cikin mafi girman tashin hankali lokacin da aka yi wa Lulu mummunan kamu. Gabaki ɗaya jama'ar unguwar kowa da abin da yake tofa wa lamarin, wasu alkhairi wasu sharri da mugun kalami. Zainab ce da Siddi suka fara yawon neman mafita, amma babu sai wahala da ƙara gurɓacewa da lamarin ke yi. Tun lamarin na wasa har ya girmama. Dole suka nemi lauya da taimakon wani saurayin Siddi. A nan suka fara kashe kuɗi saboda kes ɗin babba ne sosai, tunda kisa ake magana. Zainab ba ta ankara ba ta samu kanta dumu-dumu a wani ɓangare na rayuwa. Irin wannan ta kai da kawon cikin maza na gari da ɓata gari. Lulu shi ne ɗan uwanta ɗaya da ba za ta iya gani cikin wannan halin ba, don haka ita da Siddi suka dage don ganin sun taimake sa a lokacin da yake buƙatar hakan. Tun ana iya ganin Lulun har an daina barin su ganin sa. Sannu a hankali komai da Siddi ta mallaka ya ƙare. Daman ita Zainab ba ta da komai sai nauyin rastoran ɗin Lulun da ya dawo kanta.
Saboda kallon uwa ɗaya uba ɗaya ake musu ita da shi. Tun suna iyawa har sun kai ba sa iyawa. Haka aka saida rastoran ɗinsa da komai, suka ba da kuɗin don a fiddo Lulun, amma babu sauƙi. Komai na Lulu sai da aka saida suka ba da kuɗin, amma babu wani sauƙi sai a gurin Ubangiji. DS suka koma gurinsa roƙo da neman alfarma a kan kes ɗin. Da farko ƙin kula su ya yi saboda tsanar da ya yi a gansa da karuwai, saboda tsoron abin da zai taɓa mutuncinsa da siyasarsa. Daga baya kuma da suka ci gaba da roƙo da magiya, a kodayaushe sai ya nuna ra'ayinsa a kan Zainab, kai tsaye ta sanar da shi ita ɗin ba karuwa ba ce, saboda kada ma su ɓata wa juna lokaci. Siddi ce ta miƙa masa kanta a maimakon Zainab ɗin. Ya yi abin da zai yi da ita ƙarshe ya ƙi yi musu abin da ya ce ɗin, sai ma kama su da ya saka 'yan Hisba suka yi a kan suna bibiyarsa da mummunar ɗabi'arsa a kan ya saki ɗan uwansu. Ya yi musu hakan ne don a kama su ta yadda babu mai sake ƙoƙarin tada maganar Lulu. Hisba ta kama su tare da kai su gidan gyaran hali na tsawon sati 3 kafin aka sako su. Zuwa wannan lokacin Lulu an riga an yanke masa hukuncin zama gidan yari, har an kai sa da hakan aka rufe kes ɗin. Bayan fitowarsu wata muguwar ƙaddarar ta same su ta bayyanar ciki a jikin Siddi, wanda yake tabbas na DS ne. Sun shiga tashin hankali da damuwa, saboda Siddi ta yi duk yadda za ta yi cikin ya ƙi fita, sai Zainab ta ce ta haƙura ta bar shi tunda hakan Allah ya ƙaddaro. Rayuwar Zainab da sunanta sun jima da lalacewa daga ranar da ta saka ƙafarta a unguwar. Kowa da sunan karuwa yake kiranta, wanda ita masifar da take ciki ba ta barin ta jin zafi ko takaicin sunan. Babu ta yanda za ta iya wanke kanta saboda ba yarda za a yi ba. Waye ma ya damu da mutuncinta da za ta tsaya wanke kanta? Rayuwarta da ta Maryama ta sauya. Babban burinta shi ne fitowar Lulu da saukar Siddi da ta koma yau lafiya gobe ciwo. A yanzu da Siddi ta koma cikin duk ya gama lalatar da rayuwarta saboda tsananin ciwo da laulayi kala-kala, Zainab ita ce take ɗawainiyarsu. Ita ce take karɓar kuɗin hayar kowane ɗaki na gidan da karuwan ciki ke biya, ita ce take sana'ar sai da kayan fulanin da Siddi ke yi a gidan, har ma da wasu abubuwa da karuwan gidan ke siya komai ya dawo kanta. Duk ta bi ta ƙara hargitsewa. Siddi ta rayuwarta ta koma abin tausayi gabaki ɗaya, saboda cikin ya zo da matsala sosai. Zagi da zunɗe tare da ɓacin suna babu wanda ba a musu, a kan ita ta haifi shegiyar da ba a san ubanta ba. Lulu an kama sa saboda ya yi fyaɗe da kisa. Siddi kuma ta yi shege lafiya ta gagare ta. Zainab da ke jin irin wannan zagin da cin mutuncin, fuskar ba ta damuwa saboda abin da yake gabansu ya fi ƙarfin tsayawa biye wa zagin mutane. Cikin Siddi yana fita wata 8 ta fara zubar jini. Tun yana zuwa kaɗan-kaɗan daga baya ya fara zuwa da yawa. Hankalinsu ya tashi suka nufi asibiti. Zuwansu asibiti ya sa yanayin tsananta, nan hankalin Zainab ya tashi ta rasa wa za ta nema, wa za ta tunkara. Jikin Siddi tsanani ya yi kuwa, ƙarshe dai ta haifi 'ya mace ita ma sai dai take ta rasu bayan haihuwar tata. Rungume da 'ya cikin tashin hankali da firgici mai tsanani, Zainab ta fito asibitin Maryama na biye da ita. Cikin tsananin rikicewa take jefa ƙafafuwanta ba ta ko gani sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take furtawa a fili. Tana tafiya da jinjirar a hannu ba ta ma san ina ta nufa ba. Tsabar tashin hankali. Da magariba Siddi ɗin ta haihu kafin isha'i ta rasu. Ga 'ya a hannunta yanzu ina ne makomarta da yara har biyu. Ba ta ganin gabanta, haka ta bi hanya tana tafiya kamar mahaukaciya. A daidai wani layi ta tsaya bayan ta yi tafiya mai tsayi. Ta durƙusa a gurin tana neman kukan da ke cikin zuciyarta ya fito, amma ya kasa fitowa. Sai gurnani take yi tana gunji. Motar da za ta shiga bakin gidan da take durƙushe ne ta haske ta tare da danna mata hon. Shafi'u direba ne ya zuba wa gurin ido cikin ɗan mamaki ya ce, "Hajiya kamar Zainab ce a gabanmu." Umma da Hajiya Maryama da ke bayan motar zaune suka ɗago lokaci ɗaya suna kallon sa. Umma ce ta iya cewa, "Ka ce waye?" "Zainab dai ta nan gida, matar marigayi Malam Sanda." Tsit suka yi wuta ta ɗauke musu lokaci ɗaya saboda zallar mamaki da firgicin abin da ya kawo ta gaban gidan kakannin mijin Hajiya Maryama ɗin. Isowarsu garin kenan yau daga ita har Umma, saboda gaisuwar mahaifiyar mijin Hajiya Maryama ɗin da ta rasu jiya. Cikin sauri Umma ta ce, "Shafi'u, ka tabbatar da Zainab ce kuwa?"
Hajiya Maryama da take tsananin ƙaunar mutuncinta da sunanta fiye da komai, ba ta tsaya komai ba ta buɗe motar ta fito don ba za ta tsaya tambaya ba. Har wani ya fito ya ga Zainab ɗin a wurin a san suna da alaƙa sunanta ya ɓaci. Tiris ta tsaya ba tare da ta ƙarasa ba. Tana kallon Zainab ɗin cikin shahararren mamaki da tsoro, har ma da wata irin ƙyama da ke bayyane, ganinta da sabon ɗa a hannu dunƙule a cikin zani. Umma da ta fito motar tana tafiya a hankali saboda manyanci sosai da ya kama ta. Tsayawa ta yi kallon abin da ke hannun Zainab ɗin kafin a ruɗe ta ce, "Ke meye haka, daga ina, me kike yi a nan? Bibiyar ta kike yi ne? Meye wannan a hannunki? Wata haihuwar kika sake yi kenan? Shi ɗan daudun naki bai faɗa miki ba a haihuwa a bariki ba? Me kike so da kika zo nan da wannan abin naki? Me Maryama ta yi miki da kike son ɓata sunanta a gun dangin mijinta da mutanen da ke ganin girmanta matuƙa?" Hajiya Maryama da baƙin ciki mai tsanani da tashin hankali suka yi mata yawa, kasa magana ta yi. Ta ɗauke kallonta daga kallon Zainab ɗin da yaranta biyu da ke tare da ita. Wacce ƙaddarar ce wannan a ce ubanta ɗaya da karuwa mai ɗa? Tabbacin ita 'yar barikin ce kenan. Muryar ta ƙunshe da damuwa da zallar baƙin ciki da damuwa ta ce, "Bayan kuɗin gadon ki da ke hannuna ba na jin akwai dalili ko alaƙar da za ta saka ki zo inda nake. Me kike so? Kuɗin gadon ki?" Mota ta juya ta ɗauko jakarta ta buɗe ta fiddo rabar 100,000 guda uku ta jefa mata. Cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki da ke neman rufe zuciyarta ta ce, "Rayuwar da kika zaɓar wa kanki da zuri'arki kenan ko Zainab? To ki je ki yi rayuwar yadda kike so, sai dai kada ki sake zuwa inda nake. Saboda har abada ba zan taɓa iya kallon karuwa." Kasa ƙarasa sunan ta yi saboda baƙin cikin faɗarsa ma take yi. "Ki je Zainab, ki je, tashi ki je." Zainab da ta kasa ɗagowa ta kalle su saboda bata san ta ina suka duro ba ita ma. Sai a lokacin da Hajiya Maryama ta jefo mata kuɗin ta ɗago ta kalle ta. Idanuwanta na raɗaɗi da zafin kalaman 'yar uwarta. Magana za ta yi Umma ta katse ta da cewa, "Idan kin cika 'yar halak da kike ta faɗa kotu, to kar ki kuma ambatar ko sunan Maryama da ɗanta, bare zuwa inda suke, saboda kin riga kin lalata sunanki da na zuri'arki, to kar ki lalata mata nata. Har abada babu abin da zai haɗa tsaftatacciyar rayuwarta da zuri'arta da waɗanda suka ƙazanta rayuwarsu. Zainab kin zama tamkar ruɓaɓɓiyar rayuwa wacce za ta lalata suna da mutuncin duk wanda ya raɓe ta. Allah ya sa kada ki lalata rayuwar waɗannan 'ya'yan naki, kamar yadda kika lalata taki." Hawayen da take ta nema tsawon lokaci ne yau Allah.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin.
Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597 34 38 49. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.